Littafin Jeji Girl kashi na 18. Su kuwa bacci suka yi sosai domin kowannensu akwai bacci sosai a idanuwansa. Kusan awarsu 3 suna bacci a hakan. Abba da Abu sun zo sun same su a hakan, ba su yi wani mamaki ba suka yi tafiyarsu. Su Hafiz ma sun dawo, su Munir da Ya Mahmud, amma still baccin suke yi. Kowa ya zo ya gansu a hakan sai ya yi mamakin yadda suka yi bacci a maƙale da juna kamar wasu ma'aurata, abun gwanin sha'awa. Allah sarki wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode sosai. Su kuwa su Ya Mahmud da su Marwa ba komai yake ba su mamaki ba irin yadda Irfan ya yadda wannan yarinyar yake maƙale da shi, wanda ko kusa baya ƙaunar ko su Marwa su raɓe shi ko Zulaiha da ta kasance ƙarama baya bari ta shige mishi hakan, amma yanzu ga shi maƙale da mace a jikin shi. Aha dai, kowa ya ƙare surutun shi ya yi gaba ya bar su a nan. Dr. Alamin da ya shigo ya gansu haka kuwa Hafiz ya kira gefe ya ce, "Hafiz, ba na gaya muku matsalar wannan yarinyar ba? Me yasa ɗan uwanka zai bari ta shiga jikin shi hakan? Za a fa iya samun matsala domin ita bata san damuwarta ba, amma idan tana samun relief a jikin shi to fa kowane namiji za ta iya yi wa hakan." Shi dai Hafiz yana surutun shi bai ce komai ba sai da ya kai ƙarshe kana ya ce, "Doctor, wannan yarinya ba yadda za mu yi da ita ne, shi yasa ka ga bro ya bar ta a jikin shi. Bara ka ji," ya faɗa masa tare da bashi labarinta kana ya ƙara da cewa, "Amma insha Allah za mu samo mafita, kar ka damu, ba damuwa." Nisawa Dr. Alamin ya yi cikin jimami ya ce, "Gaskiya da matsala to, amma tunda shi ne kawai ta yarda da shi, ya aure ta mana, ka ga duk sai a wuce wurin." Ido Hafiz ya zaro tare da toshe bakin shi ya ce, "Rufa mana asiri Doctor, wannan ne zai aure ta? Kai dai Allah ya kawo mafita, amma in banda so kake yi ya kashe 'yar mutane, ta yaya za ka yi wannan tunanin?" Ya faɗa yana nufar room ɗin ya bar Dr. Alamin tsaye a wurin yana kallon su. Shi ko yana shiga room ɗin ya samu duk sun farka a tare, amma kowannensu ya kafe ɗan uwanshi da ido. Kallon juna suka yi dukkansu kamar waƴanda ba su san juna ba, kuma kallo ne wanda za ka rasa fahimtar ina ya dosa, domin wannan kallon su kaɗai suka san manufarsa. Ah, lallai abun babba ne wannan kallon haka, ka ga sarakunan love. A fa hospital kuke, ya faɗa cikin tsokana. Matashi Irfan kenan. Irfan saurin kauce idon shi yayi ba tare da ya kalli inda Hafiz ɗin yake ba, saboda ya san cewa kawai tsokana ne. Ya janye daga jikinta ya miƙe tsaye tare da nufar bathroom. Ai kuwa cikin sauri ta duro daga kan bed ɗin tare da bin bayan shi kamar za ta tashi sama. Ido Hafiz ya zaro yana faɗar, "To bathroom ɗin ma tare za ku shiga? Tabɗijan, lallai Irfan ka ɗebo ruwan dafa kanka, ai kuwa za ka dahu." Ya ƙarasa zancen yana sakin dariyar sharri. Shi kuwa Irfan yana shiga fuskar shi ya fara wankewa, kana ya ɗago da nufin yin alwala, kawai ya ga mutum a kusan shi. Ɗan waro kyawawan idanuwansa ya yi kafin ya buɗe baki cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "Me yasa kika biyo ni? Ba ki san nan bathroom ba ne? Ba a shiga mutum biyu." Shiru ya ga ta yi bata ce komai ba, sai bakin shi da take kallo yadda yake juya shi yana magana, sai dai da kanshi ya yi. A hankali ya furta, "Oh, oh my God, wannan yarinyar ya zan yi da ke ne?" Kamun kuma ya riƙo hannunta yana shirin fidda ita, amma sai ta kafe ganin ruwa a wurin ta yi masa alama da za ta yi fitsari, amma ya kasa fahimtar abin da take nufi. Sai da suka ɓata lokaci tana mishi kwatance tukunna ya gane. Cikin nufar shi ya shiga nuna mata inda za ta yi fitsarin da kuma yadda za ta yi, sai da Sai da duk ya gama nuna mata, ta shiga ta tsuguna a gaban shi. Sa'annan ya juya zai fita, sai kuma ya tsaya cak jin ta riƙe hannun shi. Juyowa ya yi, ya ɗauka ko wani abun ne. Ai cikin sauri ya kawar da fuskar shi yana faɗar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinyar za ta kashe ni ne?" Sabida abin da idonsa ya gane mishi, domin ta mayar da gabanta saitin fuskar shi kuma ta buɗe ƙafafuwanta za ta yi fitsarin. Gabaki ɗaya idon shi akan kyakkyawan ƙasanta ya sauka. Hakan ya haifar masa buguwar zuciya da ƙarfi. Cikin sauri ya janye fuskarsa yana gudun ya fice da hannunsa, ya fice kar ya kalle ta. Ta yi saurin ƙara kamo shi a karo na biyu. Sai da ta gama ta yi tsarki kamar yadda ya nuna mata, kana ya dawo da kallonsa gare ta sabida ya ji ta miƙe tsaye. Sa'annan ya ba ta brush tare da nuna mata yadda za ta yi amfani da shi domin ta wanke bakinta. Abin mamaki, Irfan bai sha wahala cikin ba ta wannan aikin ba, ta iya sabida ta saba amfani da asuwaki. Sai da ta yi brush ɗin ta gama, shi kuwa ya yi alwala suka nufo a tare. Suna fitowa ya ɗauko leda da ya gani a wurin, domin ko bai tambaya ba ya san Hafiz ne ya ajiye ta. Buɗewa ya yi ya fidda mata kayan fruit, ya ɗora apple kana ya ɗauro mata a kan cinyarta. Ya ƙara ɗauko naman shi ma ya buɗe ya janye mata a kan plate ɗin, ya ƙara ɗora mata a kan cinyarta. Ɗagowa ta yi tana dubansa tare da duban abin da ya ajiye mata. Shi ma kallon nata ya yi ya ce, "Oya, eating okay?" Ya faɗa haka yana nuna mata ta ci da hannunsa. Ai ko ta gane domin ita ma sai ta ci yadda ya ce tana ɗauko plate tare da kaiwa bakinta. Murmushi ya yi mata wanda ya ƙara fidda kyawawan fuskar shi. Haka ya sa ita ma ta maida mishi murmushin tana ci gaba da cin abincinta. Shi kuwa ya shimfiɗa sallaya ya tada sallarsa. Ba ta damu ba ta zauna tana cin abunta hankali kwance tana kallonsa. Shi ko ya jima yana sallan domin magariba da isha ba wanda ya yi, sai yanzu yake ramakonsu. Har su Fadil suka shigo yana sallah. Ita ko ƙofar ta ga an buɗe ya sa ta dakatar da cin abincinta da take yi. Ta kafe ƙofar da idanuwanta. Fadil ne ya fara shigowa, Hafiz na bayan shi. Ganin su ne sai bai yi komai ba, kawai dai tana bin su da ido. "Au ƙanwata, kin tashi kenan?" Fadil ya faɗa yana murmushi. Ita ma murmushi ta yi duk da bata san me yake cewa ba, amma ta san ita yake yi wa murmushi, shi ya sa ta maida mishi martani. Shi ko Hafiz cewa ya yi, "A'a mutanen jeji an samu, an samu kenan, to sannunku," ya faɗa cikin tsokana. Ita dai bata ce komai ba kuma bata tashi daga inda take ba, kawai dai ido ta zuba musu. Duk suka zauna a kan kujera da ke ɗakin suna firansu. Can sai ga Munir ya shigo yana faɗar, "Hi guys, ni fa yanzu zan wuce gida domin ina ga nema na Daddy yake, shi yasa yake ta kira na." Ya ƙarasa zancen yana shigowa room ɗin. Duka da kallon tsoro ta bi shi domin tun da suke jejin maybe bata taɓa kula da shi ba. Shi yasa yanzu ta bi shi da ido. "Ok, ka je kawai, sai see you tomorrow," cewar Hafiz kamin Munir ya ba shi amsa. Irfan ya miƙe daga inda kan sallayan domin tuni ya ƙarasa, kawai yana lazumi ne. Ai ko tana ganin ya miƙe ta taso za ta zo wurin shi. Shi ko kan gadon ya nufa domin ya zauna. Ai kuwa yana zama bai yi aune ba ya ji ta a jikin shi ta maƙalƙale shi tana masa wani kallo da ke magana sama-sama. Gashi ya tara suma sosai a kan shi, amma fa ta sha gyara. Juyowa yana kallon ta kamun ya ce, "What is happening?" Ya faɗa yana mata alamar tambaya da hannun shi irin na kurame. Ai ko ta gane me yake nufi. Ta shiga nuna mishi Munir da ke tsaye yana kallonsa. Dariya su Hafiz suka saki suna faɗar, "To yallaɓai."
Munir, kama gabanka domin baby doll ɗin Irfan ba ta yarda da kai ba, suka faɗa cikin tsokana, domin su har ga Allah sha'aninsu dariya yake ba su, shi ya sa cikin dariya ya ce, "A lallai dole ne ta ƙi yarda da ni tunda ta kai mu jejin ƙare kukanka, Allah dai ya nufi da kwananmu a gaba," ya faɗa yana mata hararan wasa. Aiko ta ƙara maƙalƙale Irfan tana neman saka kuka. Miƙewa Fadil ya yi ya ce, "Kaga please mu je don Allah, kar ka firgita min ƙanwa, bana son sharri." Shi ma Hafiz miƙewa ya yi ya bi bayansu suka fice daga room ɗin. Sai ya rage daga shi sai shi sai ita. "To sake ni yanzu tunda sun tafi aiko," ya faɗa tare da juyowa yana kallon ta. Abin mamaki sai ya ga shinshinar jikin shi take yi tana lumshe kyawawan idanuwanta. Tana ƙara tura kanta cikin jikin shi. Ido ya zaro a fili, "To na shiga uku da wannan yarinyar, ba dai feeling ba daga zama kusa ma, wannan wani irin abu ne haka?" Ai ya ƙarasa abun ya yi niyyar faɗa sabida yadda ya ji tana goga masa tudun nonuwanta a ƙirjin shi. Wani irin yam ya ji a jikin shi, duk sai da tsikar jikin shi ya tashi. Ai bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba yana daidaita nutsuwarsa. Ita kuwa jin ya miƙe ya sa ta buɗe idonta da take lumshewa ta zuba mishi. Ai gabaki ɗaya sai Irfan ya daburburce yana rasa me zai ce mata. Ita kuwa jin yanayin jikinta na sauyawa ya sa ta buɗe baki cikin sweet voice ɗinta ta ce, "Abi hankali," domin ita sam bata san sunan shi ne Irfan ba, kawai dai ta iya sunan ne. Ta faɗa da su Abi tana dubansa. Abun da ta faɗa kenan sun zo Abi ne ya zo mata a baki, shi ya sa ta faɗa Abin ɗin. Saboda ita ba wai fahimtar sunan mutum take yi ba. Ɗan kallonta Irfan ya yi yadda duk yanayinta ya sauya lokaci ɗaya, sai ta bashi tausayi domin dai ga ta ƙanƙanuwar yarinya amma tana fama da wannan laluran. Ga ya kuma ita sam bata san maganin matsalarta ba. Sannan bata san hakan illa ne ga rayuwarta ba. Nisawa ya yi a fili ya ce, "Da ba don haramun ba ne, da na baki maganin matsalarki baby, sai dai ba halin yin hakan." "Wace matsala kenan son?" Ya tsinkayo muryar Ammi da ke shigowa yanzu. Ta ji abin da yake faɗa, shi ya sa ta wurgo mishi tambayar. A ɗan razane ya juya yana faɗar, "Nothing Ammi, bara na je gida tunda ta ci abincin, da safe zan dawo," ya faɗa a ɗan daburce. Kallon shi Ammi ta tsaya yi tana nazarin shi, kafin ta ce, "To za ta yarda ta zauna har ka tafi kuma ta saka mu a gaba da rigima?" Kamin ya ba ta amsa, sai ga Dr. Al'amin ya shigo. Gaisawa suka yi Irfan ɗin, kana ya ƙarasa gun bed ɗin ya ɗan duba ta, sannan ya janyo yana faɗar, "Za ku iya tafiya gida domin Alhaji ya ce idan ba wata damuwar a sallame ku. Sai Mahmud ya ci gaba da kula da ita a can." "To shikenan, ba damuwa likita, hakan zai fi." Takardar sallama ya ba wa Irfan ɗin, kana ya yi musu sallama ya tafi. Su ko a nan Ammi ta shiga haɗa kayansu. Ta kira Marwa da ke waje ta taya ta, sai da duk suka gama haɗawa Irfan da Marwa suka ɗauko yana riƙe da hannunta suka fito domin sai maƙale shi take yi, duk a tsorace take. Sai da ya buɗe wa Ammi motar ta shiga, sa'an nan ya saka ta shi ma ya shiga ya tada motar domin Marwa ta shiga suka nufi gida. Suna zuwa wani bathroom Ammi ta ce ya kai ta. Bayan ya kai ta ne ya ce ta zo ta yi wanka. Ya shiga da ita, ya shiga bedroom don haɗa mata komai na wanka tare da nuna mata yadda za ta yi amfani da shi. Ya fito ya bar ta, sai dai kusan awa 1.5 ba ta yi ba, hasali ma ko motsi ma ba ta yi ba a bathroom ɗin. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja kamun ya miƙe ya nufi bathroom ɗin.
Ya buɗe ƙofar yayi ya shiga domin yana gudun yayi knocking ta razana. Ai ko tsaye gefe tana kallon kayan wankan domin tsoro ma ya shiga cikin bathroom ɗin take yi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa a hankali kamun ya juya zuwa bathroom ɗin. Ammi ya kira domin ta zo ta mata da kanta ko za ta saki jikinta da kayan wankan. Ammi na zuwa ta fara ja da baya tana girgiza kai. Ai yadda Ammi ta riƙe hannunta za ta shigar da ita cikin bathroom ɗin ta fasa ƙara kamar wadda za a zare wa rai. Cikin sauri Irfan da ke bakin ƙofa ya buɗe bathroom ɗin door tare da kau da kansa gefe ya doka mata tsawa wadda ta sa babu shiri ta yi gum da bakinta tana zare ido har Ammi ta gama mata wankan ta wanke mata kanta ba ta yi ko motsi ba. Tawul ta bata ta ɗauro tana riƙo hannunta suka fito. Ammi da kanta ta gyara mata jikinta da lausassun sumar kanta mai shegen kyau da suka yi sai da duk ta gama mata komai kana ta buɗe mata gashinta ta fesa mata turare kana ta ɗauko wasu riga da wando na bacci cikin kayan da Abu ya saya mata da ke ɗakin domin an tanadar mata ne komai tun kafin ta zo ba ta yi tunani ba. Ba ta ta yi ta nuna mata yadda za ta saka, ai ko sun yi mata kyau masha Allah kamar ba ita ba ta fito. Ta fito asalin balarabiyarta duk da wani makeup ne Ammi ta yi mata amma samun canjin komai da ta yi ya saka ta sauya lokaci ɗaya. Hannunta Ammi ta kama ta kwantar da ita a kan bed ta yi mata addu'a kana ta juya za ta fita. Ai kuwa ta riƙe mata hannu tana zub da ƙwalla ta ce "Abi," tana nufin Irfan take nema. Murmushi Ammi ta yi domin sarai ta gane me take nufi amma sai ta ce "Ki kwanta yanzu zai zo kin ji?" Duk da bata fahimtar abin da Ammi ta ce ba amma ta san maganar lallami ce ta yi mata. Haka ya sa ta yi shiru tana kallon ɗakin. Zama Ammi ta yi a gefen gadon tana ɗan yi mata fira a hankali duk da ba ta fahimtar komai amma ta ji daɗin hakan. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa bacci ya yi awon gaba da ita. Sai a lokacin Ammi ta miƙe tare da sakar mata blanket ta rufe mata kana ta fice daga ɗakin ɗin. Tana fitowa ta ga Irfan zaune a falo ya yi shiru yana tunani. Dafa kanshi ta yi ta ce "Ya dai son?" Tambayar shi ta yi cike da kulawa. Ɗan shafa kwantacciyar sumar kansa ya yi kana ya buɗe baki a hankali ya ce "Nothing Ammi, Amina. Where is she?" Shi ya jefa mata tambayar. Murmushi Ammi ta yi ta ce "Bacci ta yi tun ɗazu, tashi ka je ka kwanta, ka ji yaron Ammi." Ajiyar zuciya ya sauke sai da Ammi ta ji kana ya miƙe a hankali ya nufi part ɗinsu shi da Hafiz. A falo ya samu Hafiz ɗin zaune yana kallo ko kallon inda yake bai yi ba ya wucewarsa bedroom ɗin shi. Da ido Hafiz ɗin ya raka shi cikin tausayawa ɗan uwan nan nashi domin ya ga abun yarinyar ya fara damun shi yanzu. A fili ya ce "Allah ya sa ka yi alfahari da taimakon da ka yi my bro." Washegari da safe ta riga kowa tashi ta shiga ta yi wanka kamar yadda ta ga Ammi ta koya mata jiya. Kana ta fito ta yi zaune a bakin bed tana matsar ƙwalla. Ammi ce ta buɗe ɗakin ta shigo da nufin ta tada ta sai kawai ta ganta zaune tana shirin yin kuka. Cikin sauri Ammi ta ƙarasa wurinta tare da tambayarta lafiya? Ƙara kwaɓe fuska ta yi kana ta buɗe baki cikin sweet voice ɗinta ta ce "Abi, oh wai Irfan? Sorry bara na kira miki shi kin ji? Zauna kar ki yi kuka yanzu zai zo," ta faɗa tana sakar mata murmushi. Duk da bata gane abun da take ce mata ba amma ta ji daɗin kalamanta musamman Irfan da ta ji ta faɗa duk da bata san waye hakan ba amma dai ta san sunan. Fita Ammi ta yi tare da nufar part ɗin su Irfan ɗin gani ta yi ba kowa a falo.
Hakan ya sa ta nufi bathroom ɗin shi tana knocking, shi ko yana zaune a bakin mirror. Ya fito daga wanka gabaki ɗaya sai boxer a jikin shi, ya ji ana knocking. "Yes," ya faɗa a hankali tare da ci gaba da abin da yake yi. Buɗewa Ammi ta yi ta shiga tana faɗar, "Ka tashi, my son?" "Good morning, my Ammi," ya faɗa tare da tasowa ya manna mata kiss a goshi domin ya saba hakan yake gaida ta. Murmushi ta yi kana ta ce, "Nothing to, my son. Yi sauri ka shirya ka zo, ga ƙanwarka can tana neman kuka." Ammi na faɗar hakan sai da gabansa ya faɗi. A hankali ya ce, "Okay Ammi, I'm coming now." Yana gama faɗar hakan ya nufi durowansa ya buɗe ya ɗauko farin riga. Ita ko Ammi ficewarta ta yi, wando kawai ya saka a kan boxer ɗin shi. Yana buɗe ƙofar ya fice yana nufar bathroom.